Ta ibada, ta mu'amala, ta zamantakewa, ta halaye, manzo Allah ne a gaba. Dakan Allah ya ce yana son ka, manzo Allah ne a gaba. Sana Allah ta'ala ya ce yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahhirin. Tawabin, shugaban masu tuba, shugaban masu tsafta da tsarki, tun daga tsarkin zuciya zuwa tsarkin jiki, zuwa tsarkin aƙida, tsarkin ibada, tsarkin mu'amala, tsarkin halaye, tsarkin tufafi, tsarkin guri, tsaftatacce, tsarkakakke, wankakke, tas face as. Manzon Allah ne. Allah ta'ala ce yuhibbul muttaqin, shine shugaban muttaqina. In ya ce yuhibbul muqsitin, shine shugaban muqsitin. In ya ce yuhibbul mutawakkilin, shine shugaban mutawakkilin. In ya ce yuhibbus sabirin, shine shugaban sabirina. Duk wata hali da wata ɗabi'a da zaka ɗabbaka, manzo Allah ne a gaba. Saboda haka musulunci ba daban yake ba da ɗabi'anmu, ba daban yake ba da halayenmu, ba daban yake ba da mu'amalanmu. Mu'amalanmu ƙur'aninmu, ƙur'aninmu mu'amalanmu. Ƙur'aninmu rayuwarmu, rayuwarmu ƙur'aninmu. Babban matsala da muka samu yanzu shine in an kalli ƙur'ani an kalle mu, ana samun bambanci. Tare da cewa so ake yi mu zama mun yi damji, a dinga ganin ƙur'ani yana tafiya, ƙur'ani yana magana, ƙur'ani yana mu'amala a kasuwancinmu, a ibadanmu.